Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar hukumar tsaro ta fararen hula a Gaza ta ce sojojin Isra'ila sun kashe aƙalla mutum 70 a cikin wasu hare-hare da suka kai a arewacin yankin. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ƙasarsa za ta yi duk abin da ya dace a yankin Gabas ta Tsakiya bisa la'akari da matsalar yunwa da ake fuskanta a Gaza. A Najeriya, masu sharhi kan al'amuran siyasa na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan wani kudirin doka na majalisar dokokin ƙasar da ke neman tilastawa duk 'yan ƙasar da su wato da shekarun su ya kai kada ƙuri'a a zaɓukan ƙasar, matakin da wasu ke ganin zai iya tauye 'yancin 'yan ƙasa. Har wa yau dai a Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta sanar da wani samami da ta kai kan maɓoyar 'yan bindiga a dajin Sambisa da ke jihar Borno, inda ta ce ta yi nasarar fatattakar 'yan bindigar tare kuma da ƙwato makamai da dama. To ko wannan nasara zai tasiri akan yaƙin da ake da ta'addanci a yankin?
To duk wani yunkuri da za a yi, dole ne sai an yi haɗaka, an tabbatar da cewa wuraren nan guda huɗu, tare da haɗin kan ƙasashen da ke kewaye da mu, a tabbatar da cewa an yi mamaye ta yadda an kama na kamewa na kashe kuma lokaci guda.
To muna ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma kafin mu kai gare su sai Aisha Sharif Baffa ta karanto labaran duniya.
Hukumar tsaro ta farin kaya a Gaza ta ce sojojin Isra'ila sun kashe aƙalla mutum 70 a cikin dare a wasu har-hare da suka kai wa arewacin yankin. Har-haren sun fi muni ne a yankin Beit Lahiya da kuma sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya, inda Falasɗinawa ke cewa sojojin Isra'ila sun kai hari ta ƙasa da ta ruwa da kuma ta sama. Isra'ila ta yi alƙawarin ƙaddamar da babban hari da kuma sake karɓe ikon ɗaukacin Gaza idan har ba a cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Hamas kafin shugaba Trump ya kammala ziyarar da yake a ƙasashen yankin Gulf ba.
As President Trump leaves the region, hopes are diminishing that his trip
Wakilar BBC ta ce a yayin da shugaba Trump ke barin yankin, yana fatan cewa wannan tafiya tasa za ta kawo cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma sabunta yarjejeniya akan batun shigar da kayan agaji cikin Gaza. Makonni 10 bayan Isra'ila ta rufe dukkan hanyoyin shigar da kayan, tana mai cewa ta yi hakan ne domin matsawa Hamas lamba. A yayin da yake karkare rangadin da yake a ƙasashen yankin Gulf, shugaba Trump ya ce akwai mutanen Gaza da dama da ke fama da yunwa, a don haka Amurka za ta duba yanayin tare da yin duk abin da ya dace a yankin. Mr. Trump bai bayar da cikakken bayani akan abin da Amurkan za ta yi ba, a yayin da yake jawabi a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda suka sanya hannu kan yarjejeniyar gida wato gina katafariyar cibiyar nazarin ƙirƙirarriyar basira ta AI a wajen Amurka. Yarjejeniyar da suka kula na daga cikin yarjejeniyoyin da shugaba Trump ya sanya hannu a ziyarar tasa da ya kai Gabas ta Tsakiya. Cibiyar za ta ƙara tasirin da kamfanonin fasahar Amurka ke da su a duniya. Wakilan Rasha da na Ukraine sun fara tattaunawa a Istanbul, irin ta ta farko a tsakanin ƙasashen. Akwai rahotannin da ke cewa ba kai ga cimma yarjejeniya ba, sannan kuma ba a sa ran samun wani ci gaba mai ma'ana. Akwai wakilan Turkiya a wajen tattaunawar. Ministan harkokin wajen Turkiya Hakan Fidan ya bayyana cewa
Bu toplantı Mart 2022'den bu yana taraflar arasında gerçekleşen
Ya ce wannan tattaunawa ita ce irin da ta farko tsakanin ɓangarorin biyu da ke rikici da juna tun 2022. Dole mu yi amfani da wannan dama domin ganin an samu ci gaba wajen samun zaman lafiya. Rasha ta tura wata ƙaramar tawaga ba Mr. Putin ya yanke shawarar ƙin halartar tattaunawar. Shugaba Trump ya sake nanata cewa zai shirya ganawa da shugaban na Rasha nan ba da jimawa ba. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An saki tsohon shugaban Gabon Ali Bongo Ondimba, wato Ondimba, tare da iyalinsa inda ya wuce zuwa Angola.
Last month, Brice Nguema, the cousin that overthrew
Wakilin BBC ya ce Brice Nguema, wanda ɗan uwan Mr. Bongo ne kuma shine ya hamɓarar da gwamnatinsa, ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan da ya gabata. An musu ɗaurin talala shi da matarsa da kuma babban ɗansa ne saboda aikata cin hanci. To amma an sake su a farkon makon nan bayan wata ziyara da shugaban Angola ya kai ƙasar. A watan da ya gabata ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ɗage takunkumin da ta sanya wa Gabon tare da dawo da ita cikin ƙungiyar bayan dakatar da ita da aka yi a baya. Jam'iyyar tsohon Prime Minister Chadi Success Masra ta ce sojoji sun kama shi a yau Juma'a, Jam'iyyar ta wallafa wasu hotuna a shafin sada zumunta wanda suka nuna yadda jami'an sojoji suka shiga harabar gidan jagoran 'yan adawar da ke N'Djamena, babban birnin ƙasar. Kamen nasa ya zo ne makonni ba Mr. Masra ya zargi shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby da gaza martaba yarjejeniyar da aka cimma watanni 18 da suka wuce. Yarjejeniyar za ta ba wa Mr. Masra damar komawa daga gudun hijirar da yake a Amurka. A watan Janairun 2024 ne ya karɓi mukamin Prime Minister, amma daga baya suka shiga 'yar tsama, a nan ne aka yi watsi da batun mukamin nasa sannan aka ƙwace fasfonsa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda hukumar tsaro ta fararen hula a Gaza ta ce sojojin Isra'ila sun kashe aƙalla mutum 70 a wasu kazaman hare-haren da suka kai a arewacin yankin da tsakan daren jiya. Har-haren da sun fi muni ne a yankin Beit Lahiya da kuma sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya, inda Falasɗinawa ke cewa sojojin Isra'ila sun kai hari ta ƙasa da ta ruwa da kuma ta sama. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Falasɗinawa a arewacin Gaza sun bayar da rahoton yadda dakarun Isra'ila suka kaddamar da munanan hare-hare ta sama da kuma ta ruwa a birnin Beit Lahiya da ke arewa maso yammacin zirin Gaza. An kashe mata da ƙananan yara da dama, inda aka ga gawawwakinsu a kan tituna. Mazauna yankin sun ce an fara harba masa hayaƙi, sannan daga baya aka yi masa lugudan wuta daga sansanin dakarun Isra'ila. Daga nan ne kuma tankokin yaƙi suka kutsa yankin Al-Salatin da ke makwabtaka da Beit Lahiya. Shaidu sun bayyana yadda tankokin yaƙin Isra'ila suka yi wa wata makaranta da fararen hula ke zaman gudun hijira ƙawanya. Wannan wani mutum ne da aka kashe ɗan uwansa a harin na Beit Lahiya.
إن كنا نايمين، يعني بيوت مليانة أطفال ومليانة نساء ونازحين.
Muna kwana cikin gida cike da mata da ƙananan yara da sauran 'yan gudun hijira da aka rusa gidajensu suke rayuwa cikin rashin tabbas. Kwatsam da misalin ƙarfe 1:30 na dare sai muka ji an kawo mana hari ba tare da wani gargaɗi ba.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hari a maɓoyar 'yan ta'adda 150 a 'yan kwanakin nan, dukkaninsu a arewacin Gaza, a wani yunkuri na kawar da su daga yankin. Gwamnatin Isra'ila ta sha alwashin kaddamar da mummunan hari a Gaza idan har shugaba Trump ya kammala ziyararsa a ƙasashen Larabawa ba tare da cimma wata yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas ba. Mr. Trump ya yi wa manema labarai jawabi a ƙarshen ziyarar da ya kai haɗaɗɗiyar daular Larabawa.
Muna nazari a kan Gaza kuma za mu ɗauki matakin samar da mafita a kai. Mutane da dama na fama da yunwa. Akwai munanan abubuwa da dama da suke faruwa a can.
Iyalan mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su dai suna zargin gwamnatin Isra'ila da gaza yin amfani da damar da ta samu wajen kafa tarihin amso 'yan uwan nasu a cikin hanyar diflomasiyya.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda rundunar sojin ƙasar ƙarƙashin wato Operation Haɗin Kai tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai suka afka maɓoyar 'yan ta'adda a dajin Sambisa da ke jihar Borno a jiya Alhamis. A wata sanarwa da hedkwatar tsaron ƙasar ta fitar, ta ce jami'an tsaro sun fatattaki 'yan ta'addan tare da kwato makamai da dama da kuma kayayyakin sarrafa abubuwan fashewa. Hakan dai na zuwa ne bayan wasu sabbin hare-hare a 'yan kwanakin nan a yankin arewa maso gabas da ake zargin 'yan Boko Haram da kuma ƙungiyar ISWAP da kitsawa. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A cewar sanarwar, jami'an tsaron haɗin gwiwar sun kai samaman ne tsakanin ƙarfe 6 na safiyar Alhamis, 15 ga watan Mayu, zuwa 12 na rana, inda suka afkawa yankunan da 'yan ta'addan suka mamaye da ke garin Malam Ali da garin Glucose da kuma Ukuba. Sanarwar ta kuma ce jami'an tsaron sun yi nasarar fatattakar 'yan ta'addan tare da kwashe makaman da suka bari. Dr. Kabiru Adamu wani mai bincike ne kan harkokin tsaro a yankin Sahel, ya kuma ce baya ga wannan samame da sojoji suka kai, akwai sauran aiki a gaban jami'an tsaron ƙasar baki ɗaya.
Akwai wurare huɗu inda muka san cewa a wayannan ƙungiyoyin suna nan sun kusan mamaye su: dajin na Sambisa, dajin Alagarno, tsaunin Mandara, na kuma ambaci wannan mahaɗa wadda ake cewa Tumburtu Triangle. To duk wani yunkuri da za a yi dole ne sai an yi haɗaka, an tabbatar da cewa wuraren nan guda huɗu tare da haɗin kan ƙasashen da ke kewaye da mu, a tabbatar da cewa an yi mamaye ta yadda an kama na kamewa na kashe kuma lokaci guda. Aiki ne mai yawa wadda kuma dai har muna son mu magance matsalar nan sai an yi shi a lokaci guda, kuma in aka yi shi din akwai abin da da turanci muke ce ma stake.
Hold and rebuild, wato bayan an shiga dazuzzukan nan an kame dazuzzukan, to dole ne a riƙe su, kuma wannan ba aiki ba ne na sojoji, aiki ne na sauran bangarori na tsaro. Sannan sai a gine, wato ma'ana a tabbatar da cewa bangarori na farar hula, wato gwamnati kenan mai iko, ta zo ita ma ta ci gaba da gudanar da wuraren nan. A taƙaice dai tsari ne wadda dole ne a bi shi, ba zai yi ba misali a shiga dajin zama guda a ce an kashe an fito, a yadda kullum muke gani a yau a kame a hana, gobe kuma sai kiga sun koma dawa.
A 'yan kwanakin da suka wuce, mayaƙan Boko Haram sun kaddamar da munanan hare-hare kan sansanonin soji da ke Marte da Ran da Gajiram da Dikwa da wasu garuruwa a faɗin jihar Borno, wanda ya kai ga rasa rayukan sojoji akalla huɗu da fararen hula. Malam Kabiru Adamu ya kuma ce akwai waɗansu matakai da suka daɗe suna bayyana wa gwamnati da kuma hukumomin tsaro cewa akwai buƙatar su ɗauka domin kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci.
To dole ne gwamnatin Najeriya da bangarori na tsaro a yi amfani da hanyoyi na tattara bayanai da tantance su, a gano shin ta ina ne suke samun irin waɗannan makaman, a daƙile hanyar. Bancin an gano wayannan hanyoyi, dole ne kuma a ƙarfafa saka jama'a cikin tafiyar, wadda kuma zai taimaka musu. Abu na uku shine inganta ƙarfin su dakarun sojojin Najeriya da sauran bangarori na tsaro, ta kuma ba su makamai irin wanda suke buƙata, da kuma tabbatar da cewa walwalansu an kalle shi ta hanyar da za su ji daɗin yadda suke gudanar da ayyukansu. Abu na ƙarshe shine saka jihohi, to kamata ya yi ya zan ita gwamnatin jihar Borno din an saka ta cikin tafiyar, ta fahimci shin wani nufi ne ita gwamnatin tarayya take da shi.
Hakan na kuma zuwa ne bayan hafsan sojojin ƙasar Janar Christopher Musa ya kai wata ziyara jihar ta Borno domin ganawa da manyan sojoji da masu ruwa da tsaki a lokacin da ake samun karuwar fargabar sake dawowar ayyukan 'yan ta'addan Boko Haram a yankin. Sai dai hedkwatar tsaron ƙasar ta ce za ta ci gaba da kai irin waɗannan samame domin fatattakar dukkanin 'yan ta'addan da suka rage a yankin. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya a baya-bayan nan an samu karuwar hare-haren Boko Haram a wasu yankunan jihar Borno, inda suke kai farmaki kan sansanin sojojin ƙasar da al'ummomin yankunan tare da kashe farar hula. Lamarin da ke ƙara jefa fargaba a zukatan jama'a na dawowar mayaƙan kan ganiya. Hakan na faruwa ne bayan lafawar matsalar tsawon shekaru.
Su Boko Haram suna kashe sojojinmu, yanzu sun je sun yi kai hari a Marte, sun kashe wajen sojojinmu bakwai. Sun kai hari Gajiram, ba samu sun yi nasara ba. Kuma bayan haka su Boko Haram sun fara amfani da su drone, jiragen mara matuka. Jami'an sojan da muke da shi a Najeriya bata wadata ba.
Ina kuke tunanin matsalar take? Ta yaya kuma gwamnati za ta shawo kan lamarin? Wasu daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga wannan shirin da zamu kawo muku a yau Juma'a da dare, wato da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko da ra'ayoyinku ta kafofin da aka saba. To yau dai muna Najeriya, inda Majalisar Dokokin Ƙasar ta sake zama inda ta yi wa ƙudurin dokar nan da ke neman yin gyaran fuska ga dokar zaɓe ta shekara 2022 da za a tilasta wa 'yan ƙasar jefa ƙuri'a a lokacin manya da ƙananan zaɓuka masu zuwa karatu na biyu. Wannan sabon ƙudurin doka dai ya janyo rarrabuwar kai a Majalisar Dokokin Najeriya, inda wasu ke ganin zai zama tamkar take 'yancin 'yan ƙasa, yayin da wasu kuma 'yan majalisar ke bayyana shi a matsayin mataki da ya dace, wanda idan ya zama doka za a iya cin duk wanda ya ƙi yin zaɓe tara ko kuma a ɗaure shi a gidan yari. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
'Yan majalisar dokokin sun gudanar da muhawara tare da tattaunawa game da shirin gyaran fuska ga dokar shekarar 2022 da ta shafi zaɓe domin tabbatar da kowane ɗan Najeriya ya sauke nauyin da ke kansa na jefa ƙuri'a, inda ma suke bayyana cewa akwai buƙatar cin taron naira 100,000 ga duk wanda ya ƙi jefa ƙuri'a ko kuma ɗauri a gidan yari na tsawon watanni 6 ko ma 2. 'Yan majalisar dai sun kai ga yau ƙudurin dokar karatu na farko da na biyu da kakakin majalisar wakilan ƙasar Tajuddin Abbas ya jagoranci zaman, inda kuma ya samu cikakken goyon bayan ɗan majalisar wakilai na jam'iyyar Labour daga jihar Taraba Daniel Asama, wanda ya bayar da hujjojin cewa a babban zaɓen shekarar 2023 da ta gabata an samu ƙarancin fitowar masu zaɓe, domin ƙasa da kashi 30 ne kawai cikin 100 na waɗanda suka rijista suka jefa ƙuri'a, inda ya bayar da misali da ƙasashen Belgium da Australia da kuma Brazil da suka ɗauki wannan matakin tilastawa 'yan ƙasa fitowa su yi zaɓe. To amma kuma wasu 'yan majalisar wakilan sun sa kafa sun yi fitali da wannan ƙudurin doka, abin da ya haifar da rarrabuwar kawuna. Amma Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ɗan majalisar wakilan Najeriya ne daga jihar Kano, ya ce yana daga cikin masu goyon bayan wannan doka.
Ni a irin na ra'ayin, wannan doka ce muhimmiya wacce kuma ta dace, kuma yana da kyau gaskiya a mata kyakkyawan fahimta kuma a yarda da ita. Ba don komai ba, dama zaɓe da jefa ƙuri'a yanci ne na ɗan ƙasa. In ka duba yadda abubuwa suke tafiya, mutane a harkokin siyasa ko harkokin zaɓe suna yin ko in kula.
Kamar ƙudurin dokar, akwai tanadin da kuka yi masa idan har ya zama doka na cewa za a ci mutum tarar ₦100,000 ko kuma ɗaurin watanni 6 ko kuma duka guda biyu idan har bai jefa ƙuri'a ba. Shin ba ku gani in kuka yi haka kamar bai zama tsarin mulkin soja ba?
Dama ita ta amfani idan aka zo da doka yanzu ai kaga an buɗe fejin tattaunawa. Za a zo a duba, a yi amfani da ƙwararru da manyan lauyoyi da masanan tsarin mulki na ƙasa, a ga cewa ma abubuwan da aka gabatar da shi bai ci karo da tsarin mulki na ƙasa ba. Duk wannan abubuwan za su akan teburi.
Honorable, wasu za su ce kamar kuna yin fargaba ne na 'yan ƙasa za su ƙaurace yin zaɓe kasancewar ba su gamsu da yadda ake tafiyar da tsarin demokuraɗiyya a Najeriya ba.
Wannan ba gaskiya ba ne, domin abin da nake faɗa kuma yadda na faɗa a baya, ai shi maganar zaɓe, idan gari yana da mutum miliyan 1, ko da mutum 2,000 ne suka fita suka yi zaɓe, dole za a ƙirga wanda ita da wanda ya faɗi. Ba ana nufin a'a za a zaɓe ko ba za a zaɓe ka ba, a'a, ai sai ma an fito an jefa ƙuri'an ne za ka sani za a zaɓe ko da ba za a zaɓe ka ba. Kuma kamar yadda na faɗa, komai ƙanƙantar mutane da suka fito dole ne su ne dai za su wakilci al'umma.
Masana lamuran siyasa a Najeriya dai sun bayyana ƙudurin da ake son ya zama doka a matsayin wanda bai da hurumi a tsari irin na dimokuraɗiyya. Dr. Ibrahim Baba Shatambaya malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Yadda 'yan siyasa da kuma shugabannin ƙasar nan ke tafiyar da ƙasar, ta inda za a ga da cewa idan suka samu kansu a madafun iko, daga su sai iyalansu sai wasu na kusa da su, su ne ke amfanuwa daga gwamnatoci ko kuma mulkin da suke a matakai na daban-daban. Wannan shi yasa da yawa daga cikin 'yan Najeriya suna ganin cewa fita ma su yi zaɓe bai da wani amfani. To a wannan gaba kaga da cewa idan ka ce dole dole mutum ya je ya zaɓe, to kaga da cewa ka kawo mishi wani abu wanda yake ya keta ma haƙƙin shi a matsayin shi na ɗan adam, a matsayin shi na ɗan ƙasa. To ra'ayinmu game da wannan doka shine babu dalilin da zai sa a yi wannan doka. Abin da ake buƙata a Najeriya yanzu shine a tafiyar da mulki yadda ya kamata. Idan suka ga amfanin shi, ba sai an gaya musu ba, su da kansu za su je su nemi katin zaɓe su je su yi zaɓe.
Bayan yi masa karatu na biyu da muhawara, an mika ƙudurin dokar ga kwamitin da ke lura da lamuran zaɓe na majalisar wakilan domin ɗaukar mataki na gaba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo ƙarfe 3 da minti 17 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin zamu je ƙasar Chadi, inda rahotanni ke cewa an kama mutane 82 yayin binciken da ake kan wani rikici da aka yi a yankin kudu maso yammacin ƙasar. Amma kafin nan bari mu nufi ƙasar Gabon, inda aka sako tsohon shugaban ƙasar Ali Bongo Ondimba tare da iyalansa daga inda ake tsare da su, aka kuma kai su ƙasar Angola. Brice Oligui Nguema ne dai shine ya yi ma Mr. Bongo ya haɓar da gwamnatin Mr. Bongo a shekara ta 2023, kuma daga bisani ya masa ɗaurin talala. An kuma ɗaure matarsa da babban ɗansa bisa laifin cin hanci da rashawa, amma an sako su daga gidan yari a farkon makon nan bayan ziyarar da shugaban ƙasar Angola ya kai ƙasar ta Gabon. Rahoton Raliya Zubairu.
Hukumomin Angola sun ce tsohon shugaban ƙasar Gabon Ali Bongo da aka hamɓarar da gwamnatinsa a juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar 2023 ya bar ƙasarsa kuma yanzu yana ƙasar ta Angola. Sanarwar da gwamnatin Angola ta wallafa a shafukan sada zumunta ta ce mahukuntan Gabon sun kuma saki iyalin Bongo da ke tsare, waɗanda a halin yanzu suna tare da shi a birnin Luanda. An dai tuhumi matar Ali Bongo, wato Sylvia, da ɗansa Nuruddin da cin hanci da rashawa. Kuma a shekarar 2023 ne aka tsare su a gidan yari. Iyalin na Bongo dai ba su ce komai ba kan tuhumar da ake musu a gaban bainar jama'a. Amma lauyar Sylvia Bongo ta bayyana tsare ta da aka yi a matsayin abin da ya saɓa wa doka. Sakin da aka wa iyalin Bongo ya zo ne bayan shugaban ƙasar Angola Joao Lourenço.
Wanda a yanzu shine shugaban Tarayyar Afirka, ya kai ziyara birnin Libreville, inda ya tattauna da takwaransa shugaba Brice Oligui Nguema na ƙasar Gabon, wanda shine janaral ɗin da ya jagoranci juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin Bongo kafin daga bisani aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a watan da ya gabata. Sai dai mai gabatar da ƙara ya ce sakin da aka yi wa matar tsohon shugaban ƙasa, wato Sylvia Bongo, da ɗanta Nuruddin an yi shi ne bisa dalilai na jin ƙai, kuma ya jaddada cewa sakin nasu na wucin gadi ne. A wani taron manema labarai ya ce matakin ba zai kawo wata tangarɗa ga tuhumar da ake musu ba. Ali Bongo, wanda mahaifinsa Umar Bongo ya shafe shekaru fiye da 40 yana mulki, shi ma ya yi shekara 14 a kan karagar mulki. Sai dai Mr. Bongo ya yi kakkausar suka akan abin da ya kira cin zarafi da gallazawa da aka yi wa iyalinsa a lokacin da suke tsare, ko da yake zargi ne da hukumomin ƙasar suka musanta. A shekara 14 da suka yi kan karagar mulki, an da riƙa zargin iyalin Bongo da wawushe dukiyar ƙasar, sai dai zargi ne da suka musanta. Da ke cewa Gabon ƙasa ce mai arzikin man fetur, amma kashi 1 bisa 3 na al'ummar ƙasar na rayuwa cikin baƙin talauci, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya.
A gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma sai mu nufi ƙasar Chadi, inda rahotanni ke cewa an kama mutane 82 a ci gaba da wani bincike da ake gudanarwa bayan kashe mutane 35 a wani rikici da ya barke a kudu maso yammacin ƙasar. A ranar Laraba ne dai rikicin ya barke a ƙauyen Mandakowa da ke kusa da iyakar Kamaru. Ga rahoton Yusuf Tijjani.
Har yanzu dai ba a san ainihin abin da ya janyo tashin hankalin ba, amma an soma gudanar da bincike akan hakan. Gwamnati ta ce irin wannan rikici da aka saba yi a ƙasar na da alaƙa ne da jayayya akan filayen noma. Rikicin manoma da makiyaya a ƙasar ta Chadi dai ya daɗe yana cewa gwamnati tuwa ƙwarya, kuma sau tari ana samun hasarar rayuka a irin waɗannan rikice-rikice wanda aka gada tun iyaye da kakanni. Hukumomin tsaro a Chadin dai sun ce yanzu haka sun tura ƙarin jami'an tsaro a yankin, sannan kuma sun sha alwashin ɗaukar matakan kawo ƙarshen zubar da jini. A ranar Alhamis, ministocin tsaro da kuma na kula da al'amuran gwamnati sun ziyarci wuraren da aka yi rikicin, inda suka buƙaci al'umma da su kwantar da hankalinsu.
Rahoton Yusuf Tijjani kenan. Hukumar lafiya ta ƙasar Ghana ta tabbatar da samun mutane biyu da suka kamu da cutar ƙyandar biri, wato monkeypox, a ƙasar. Yanzu haka dai hukumomin lafiyan ƙasar sun ce sun dukufa wajen gano duk waɗanda waɗannan mutane suka yi cuɗanya da su domin taimakawa wajen daƙile bazuwar cutar. Ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani.
A cikin wata sanarwa, hukumomin lafiya a ƙasar ta Ghana sun ce za a sanya ido kan duk wani mutum da aka gano ya cuɗanya da waɗannan mutanen domin ganin ko zai nuna alamun cutar, kuma za a bashi kulawar da ta dace da kuma shawarwari. Hukumomin suka ce suna aiki tare da juna domin aiwatar da tsare-tsaren kare lafiyar jama'a domin daƙile yiwuwar bazuwar wannan cutar. Haka ma sun ƙaddamar da yekuwar faɗakar da jama'a duk da zimmar hana ƙwayar cutar bazuwa. Sanarwar ta yi kira ga al'umma da su riƙa kula da tsaftar hannuwansu, su kaucewa cuɗanya da mutanen da suka nuna alamun cutar kamar fesowar ƙuraje a jiki, kuma su kai rahoton duk wanda suka gani da alamar cutar zuwa asibiti mafi kusa. Mpox dai cuta ce mai saurin yaɗuwa wadda ake iya kamuwa da ita ta hanyar cuɗanya da mutum ko dabbar da ke ɗauke da ita da kuma kayayyakinsu, kuma wanda ya kamu da ita kan samu alamunta kamar fesowar ƙuraje da masassara da ciwon kai da ciwon jiki da ciwon baya da rashin kuzari da kuma fitowar kaluluwa. Hukumomin ƙasar ta Ghana dai sun nuna cewa sun kuma ƙara tsaurara matakan sanya ido a cibiyoyin kiwon lafiya da kuma a cikin gari domin tabbatar da an gano duk wanda ke da alamun cutar kuma an yi masa gwaji. A watan Satumban bara ma, Ghana ta yi nasarar gano mutane biyar da suka harbu da cutar a ƙasar tare da yi musu magani.
A gaida Haruna Shehu Tangaza. To an lura cewa birai a Uganda suna amfani da tsirrai da kuma ganyayyaki da itatuwa don magance raunuka da suka samu. Alamun da suka nuna cewa suna baiwa kansu agajin gaggawa kenan a wasu lokuta. Masana kimiyya daga Jami'ar Oxford sun shafe shekaru suna bin rukuni biyu na birran tare da tattara halayen dabbobin daki-daki. Masu bincike sun yi amfani da na'urori waɗanda suka makalkala a jikin dabbobin, ciki har da gwaggon biri, kuma sun gano yadda waɗannan halittun ke amfani da tsirrai ta hanyoyi daban-daban wajen magance raunukan da suka samu a cikin daji. Ga fasar rahoton Victoria Gill.
Barka da zuwa dajin Budongo a Uganda, inda aka gano yadda birrai ke amfani da tsirrai don magance raunukan da suka samu. Labarin anan shine yadda masana kimiyya suka gano game da halayyar 'yan uwanmu na tele-tele. Ƙungiyoyin masu bincike da yawa sun shafi shekaru suna bibiyar halayyar waɗannan dabbobi game da yadda suke tafiyar da rayuwarsu ta yau da kullum. Wani bincike na musamman daga wata tawaga ƙarƙashin jagorancin Jami'ar Oxford ta gano tare da wallafa cikakken rahoto yadda waɗannan birran kan yi wa kansu magani a matsayin agajin farko. Wasu daga cikinsu na amfani da ganyayyaki don samun waraka daga raunukan da suka samu. A cikin wasu bidiyo da masu bincike suka ɗauka, wani biri ya samu rauni inda ya shashafa ganye, wanda kuma bincike ya gano cewa a wasu lokuta mutanen yankin na amfani da waɗannan ganyayyaki don magance raunuka. Wani al'amari mai ban mamaki ya ɗauki hankulan duniya yayin da wata tamatan biri tana tauna wani ganye ta shashafa wajen magance raunin da mahaifiyarta ta samu. Wannan wata shaida ce da ba kasafai ake tunani cewa mai iya faruwa ce a tsakanin birran wajen amfani da tsirrai don kula da rauni a tsakankaninsu. Dr. Elodie Freeman ita ce jagorar wannan bincike, wanda kuma aka wallafa aikinta a mujallar bincike kan yanayi da ginuwar halittu ta Frontiers. Ta ce tawagarta ta samu shaidar yadda waɗannan dabbobi kan yi wa 'yan uwansu da ba su da alaƙa da su magani, kuma wannan injita yana da abin ban mamaki na musamman bisa la'akari da yadda birran na daji ke nuna jinƙai ga juna.
Some of the plants that the chimpanzees are using for these wound care behaviors actually have known traditional uses in human medicine.
Waɗannan ganyayyakin da birran ke amfani da su don samun waraka daga raunukan da suka samu abu ne da a al'adance mutane ke amfani da su domin samun waraka daga rauni, kuma wasu na amfani da su a matsayin garkuwa domin hana bazuwar cutuka.
To sai dai ba haka lamarin yake ba ga biran da aka yi wa ɗaurin talala. Amma akwai wasu halaye waɗanda aka gani tare da birran da ke zaune a gidan namun daji na Chester a Burtaniya. Soban Ward ita ce babbar jami'ar kula da gidan namun dajin.
Chimpanzees thrive here because they know how to access the secrets of this place.
Birran suna watayawa a nan saboda sun laƙanci kowane saƙo na wannan wuri da yadda za su samu duk abin da suke buƙata.
Yin nazarin su a cikin daji yana ba masana kimiyya fahimtar tushen halayen zamantakewa da mu'amala da kuma a yanzu yadda muke kula da juna. Ga Dr. Elodie Freeman kuma.
Chimps are fascinating. They're so clever that we know our chimps here.
Abubuwa suna da ban sha'awa, suna da wayo, mun san ɗabi'un waɗannan birran, amma kuma yadda suka kai matakin amfani da tsirrai domin magance rauni su da kansu lamari ne da bil'adama bai taɓa kawowa cikin tunaninsa ba. Don haka, idan waɗannan dabbobi suna amfani da tsirrai don samun waraka daga cututtuka a daji, za mu iya shuka irin wannan tsirran a nan don samun irin wannan ɗauki.
Masana kimiyya na fatar yin nazari mai zurfi game da wannan ɗabi'ar birran daji da kare muhallin su da kuma fahimtar shuke-shuke da birran ke amfani da su a lokacin da ba su da lafiya ko suka ji rauni. Zai iya taimakawa wajen gano sabbin magunguna ga bil'adama.
To a gaida Umar Shehu Elleman da fasarar rahoton Victoria Gill.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, to kar manta dai a koda yaushe za a iya sake sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kuma idan aka nufi shafin namu a halin yanzu za a ga labaran da muka wallafa da suka hada da babban labarin da ke cewa wani tasiri haramcin fitar da dabbobi daga Nijar zai yi a Najeriya.
Akwai shafinmu na kai tsaye da ke da labarin cewa hauhawar farashi ta zarta kashi 30 cikin 100 a Abuja da wasu jihohi 10. Akwai da na rasa hannayena a kamfanin sarrafa tayoyi a Kano, shi ma labari ne da za a samu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. A shafin ɓangaren wasanni kuwa, Ronaldo ya sake zama kan gaba a jerin 'yan wasan da suka fi samun kuɗi a duniya. Duk kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci da Raliya Zubairu ta shirya, sai kuma Fatawul Muhammad ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.